To gabanin fara tafsir akwai tambaya wadda naga tana da muhimmanci. Tambaya ce mai muhimmanci ƙwarai wadda wata mata ta turo. Wannan matan ta turo cewa ƙawarta ta kawo mata waya, ta kawo mata waya ta cewa mijinta yana damunta, yana yawan turo mata saƙuna na batsa da maganganu waɗanda ba su kamata ba. Matsayinta na ƙawarta ta ga ba za ta iya cutar ta ba, sai ta ɗauka waɗannan saƙunan ta gwada mata. Daga ƙarshe dai suka yanke shawarar ta rabu da mijin, ta nemi saki. In ya ƙi sakinta, ta rufe shi cikin ɗaki, ta ɗauka yuƙa, ko ya sake ta ko ta sa mai yuƙa. So wannan yasa na ga cewa ashe abin yana da muhimmanci matuƙa na haɗan ya tsokaci a kai, duk da yake tsokacin ba wani tsokaci ne mai yawa ba, ba zan yi wani kalami mai yawa kan wannan tambayar tata ba, amma dai akwai muhimmanci a bata shawara. Mata, ku yi hankali, kuna da ƙawaye waɗanda ke shigowa gidajenku kuma suna sha'awar mazajenku, suna son mazajen naku, suna neman yadda za su kore ku su kuma su maye gurbinku. Ta kawo miki message, to ki tsaya ki yi bincike menene gaskiyar message. Annabi ya karantar da mu alƙalanci. Idan ka ji daga ɓangare ɗaya, to ka tsaya ka ji ɓangare ɗaya ko? Sannan ƙur'ani ya karantar da mu idan wani ya zo maka da labari na ruɗu, ya ce maka matarka na can tana aikata wani aibi, ko kuma ya ce miki mijinki na can na aikata aibi, kada ki yi saurin gaskatawa kawai ki je ki aikata, daga baya ki dawo ki nadama. Wannan yana a cikin Suratul Hujurat, sura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah Maɗaukakin sarki ce, ya ku waɗanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan mai kawo labari mai ruɗu ya zo muku, ya zo muku da labari mai ruɗu, ya kawo tsegumin wani, to kada ku yi saurin gaskatawa, fa tabayyanu, ku yi bincike, an tusibu qauman bi jahalatin, domin kada ku afka ma wasu jama'a bisa ga jahilci, bisa ga rashin sani, fatusbihu alama fa'altum nadimin, daga ƙarshe ku waye gari kuna masu nadama ga abin da kuka aikata. Don haka ki nemi iyayenki ki nuna musu, ko kuma wasu daga cikin magabatanki ki nuna musu wannan message ɗin cewa ga abin da mijinki yake yi. Sai a je a samu malami a mai wa'azi, in ya tuba ya daina, ke ga an huta, ke ga yafi bisa ga mutuwa aure ko? Mutuwa aure ba abin da shari'a ke alfahari da shi ba ne. Iblis ya fi son aure ya mutu bisa ga aiki san kai. Iblis ya fi son a samu mutuwan aure bisa ga ashagiya, ko bisa ga a yi luwaɗi, ko a yi zina, ko a yi duk wani laifi da kika sani. Mutuwan aure shine babban abu. Hadisi na nan cikin Sahihu Muslim. To bisa ga wannan ki kula.
Da yawa kun saba ku kashe aure, ku dawo ku yi nadama kun? Akwai wadda ta ba ƙawarta shawara cewa ta mari mijin. Shine ta tambaye ni, menene hukuncin marin miji? Na ce hukunci duk abin da ya biyo baya. Idan ya kama ki ya mirɗe ya bibbige, ai hukunci ya ƙare. Sannan ƙarshen ta na san takarda za ta biyo baya. Aka rubuta miki takarda, ita kuma ta zo ta shige gidan. An yi ta samun irin wannan. Don haka mata ku yi hankali. Komi tsari gare shi, sai ku je ku kai ƙara inda ya kamata, a zo a zauna, in ta kama a kira dangin shi da danginki su zo su zauna a yi magana. In ta kama abin ya wuce nan ma, sai a bi shi ta hanya wadda ya kamata. Amma ba wai ki ɗauki yuƙa ki ce za ki kashe shi ba. Idan kika ɗauki yuƙa zuwa kisa ne, ba ki samu kisa ne ba, ƙarshenta ki gama aure duniya ko? To wa zai ji labarin ke ɗauki yuƙa za ki kashe mijinki, ya sako ki, shi kuma ya aure ki? Eh? Ai kamar labarin nan ne na almara da Hausawa ke basuwa. Wani ya auri wata amarya ya kawo ta. Daren da aka kawo ta sai ya ga ta jera huluna. Ya ce, waɗannan hulunan na mene ne? Ko ke min sayayya huluna ne ya riƙa sa ina kwalliya? Ta ce a'a. Ya ce waccan hulan ta farko ƙaƙa take? Ta ce ta mijina ne wanda ya yi wafati, shi ne mijina na farko wanda ya wanke ni. Ya ce wannan hular ta biyu fa? Ta ce ta mijina ne wanda ya wafati. Wannan na uku mijina ne wanda ya mutu. Wannan na huɗu, har aka kai ga hular ƙarshe, duka mazanta ne waɗanda suka mutu. Sai ɗebe tashi hula ya ce to ni kuma gatawa, in ki sake wani aure, in mijin ya tambaye ki, ki ce ta mijinki ne wanda ya gudu. To a yi ƙoƙari a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye.